Da Banu Isra'il ba sa hana mummuna. Saboda haka mu ma a yau mun yi shiru, mun ƙyale, wallahi sai Ubangiji ya fishi da mu. Akwai wanda ba zan kama suna ba, a hankali nake takura kaina. Akwai wanda a cikin al'umma kai in ya zo ma za ku sa shi gaba ya muku sallah, amma wallahi azim kama shi aka yi da yarinya a cikin ɗaki da sauransu. In ya zo masallaci ya kaza, sai ka iya cewa wani zo ka wuce sallah, saboda salaharsa da kaza da waye da kimarsa da waye da sauransu. Ina fata an gane. Haka na san wanda shi ma da aka same shi a zauren yarinyar lokacin da aka iske su, wanda ya gansu ya ce wallahi bai san ba mutum ɗaya ba ne. Sai bayan ya je ya yi magana ya kaza, sai ya ga sun rabu, sai ya gane cewa wai ashe mutum biyu ne amma tsada juna da sauransu. Amma duk da haka kowa ya yi shiru, shugabanni sun yi shiru, dattijawan unguwa sun yi shiru, samari da za su zo dole sai an yi ko a mutu su ma sun yi shiru. Ai ya kamata ana fita patrol a unguwan nan, wallahi azim, da sanduna a ɗiɗɗirka masa sanda don ubansa a ga gobe zai ƙara dawowa da sauransu. Sosai a ɗiɗɗirka masa. Me isa kanwa uwarka ce, waye ce ku zo ku zauna da ita? In matarka ce, nuna mana ina ne gidanku, ina kaza, ina kaza da sauransu. Saboda ba abin da saɓan Allah yake haifarwa sai fushin Allah. In babu misali, lokacin da 'yan acaɓa suke goyon mata, sai hukumar Hizba ta ce daga yau haramun ne 'yan acaɓa su ɗauki mata akan babur ɗinsu. Sai 'yan acaɓa suka fito suka yi zanga-zanga akan an hana su su ɗauki mata akan babursu. Sun manta cewa wannan abin saɓan Allah ne. Da Ubangiji ya tashi hukunci, mu kalla, ba private babur ɗinka yanzu baka isa kayi goyo a kai ba. An haramta sana'ar, ba a tunanin za ta dawo. Duk wata doka da aka yi irin wacce take irin wannan dokar gama gari, za a ga abin yana gushewa take dawowa a ci gaba da yi. Ita wannan me yasa bata dawo ba? Allah ne ya hana. Allah ya haramta musu cin abinci ta wannan hanyar saboda sun wa Allah zanga-zanga, sun yi fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala. Wal'alla ire-iren su in ka kalla wanda suka yi zanga-zangan ko suka yi kaza, suna nan cikin wani mawuyacin hali saboda kai wa Allah zanga-zanga. To mu ba ma jin tsoron irin wannan fushin ya kama mu? Kuma a yau ba a cikin fushin Allah muke ban. Muka duba mu gani, komai yayi tsada. Duk abin da ka siya, in ka koma kafin washe gari an ƙara masa kuɗi. Kuma ba wani dalili ba ne, mutum yana shagonsa kawai zai ɗaga farashi, yayi kaza, yayi waye da sauransu. Na fata an gane. Saboda haka wajibi ne mu tashi mu kawo gyara. Kowa ya fara da kansa, ka yi iya iyawarka. In kanwarka ce, sai dai a yi rigima da kai a gida, amma duk wanda zai zo ya aure ta, ya zo da yamma. Idan ba da yamma zai zo ba, sa kujera ka zauna kai gadi. In sun gama ka ce kun gama, eh to wancan mu je gida, kai kuma tafi sai an jima. Wallahi azim shine zaman mu lafiya. Amma ka ce wai mutum ya zo gidan su yarinya, wai sai ya ɗauke ta ya tafi wani layin da ya fi duhu, a nan ne za su zauna su shira, ku kuma 'yan gidansu kuna can kun yi shiru kuna jiran, ba kuma san ina suka shiga ba. Za a ga ana shira da yarinya a layin da ba budurwa kaf layi kaɗai. Abin da ya kasu wannan layin, wannan layin shi ya fi duhu, sannan kuma shi ne ba a hucewa ta gurin. Nan suke so su zauna su tattauna. Ka ce kuma daidai za a yi? Ka ce abin da za a yi ba saban Allah za a yi ba? Manzo Allah ya gaya mana bai halatta mutum ya keɓanta da wata mace ba sai tare da muharraminta. Dole sai ya zama babanta, kananta, wanta, kaza, muharraminta na gaske yana zaune, sannan ku zauna da ita. Har wasu daga cikin malamai suka ce waya ma kalwa ce, don da yawa akwai matasan da suke gamsuwa da waya kadai, irin wannan daɗin muryar da take masa da kaza, har a haka zai ji yayi inzali, shikenan ya ajiye waya ya je ya wanka, yayi kaza, yayi kaza da sauransu. Kaga ta zama kalwa, ta zama kalwa. Kuma saɓan Allah yake, haramun yake aikatawa. Ƙarshe kuma sai ya gamu da amrad, sai ya gamu da cututtuka, saboda biyan buƙatar yake ba ta hanyar aure ba. Dole sai cututtuka, sai ya gamu da cututtuka tattare da shi. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Maganan aure tana da yawa, sai dai mu taba abin da muka taba. Gashi dai hadisi ɗaya muka karanta, ragowar hadisan sai dai a yi haƙuri zuwa rana ita yau insha Allah sai mu karata su. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.